Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Yau muna 6 ga watan 7 2025. So in fact, na yi wani update a kan trading tun 5, a'a, sorry, tun 3 ga wata. Yaushe ne aka NFP? Aka yi announcement akan employment da unemployment. Na yi bidiyo a wancan lokacin, maybe wanda Allah ya sa ya gani ya gani, ko kuma ban yi posting a nan gurin ba. So last the end, ina so in yi wa mutane bayani, domin duk lokacin da zan yi bidiyo yana da matukar amfani. Bidiyo nan ba komai nake iya faɗa ba, ba na iya tsayawa in faɗa saraina akan abu nake so in faɗa. Bari mu fara tukunna. Kalli wannan move to order audit, kalli wannan order. So mu je ɗaya order din ma, mu ƙara zuwa ɗayan ma, mu ƙara haɗawa da wannan. So in fact, mutane suna ƙoƙarin a kowane lokaci in za mu yi abin da ya shafi crypto, suna ƙoƙarin idan suka ga mun ci riba ko mun yi wani tafiya ko mun fito da kuɗi mun nuna ko makamancin wannan, suna ƙoƙarin su ma su ga sun yi irin wannan abin. Ko kuma a lokacin da yanzu misali a ce na yi wani abu wanda yake da irin da na nuna na samu kuɗi a trade, P&L screenshot, ko kuma a'a, wani dai property saka na siya. A lokacin mutane suke da wannan mindset din taso su ma su faɗa wa cryptocurrency ko kuma siya siya. To jama'a, abin da ke son yi bayani akai kenan. Sai magana mu a karan kama mu masu samun kuɗin da muke posting muna samun kuɗi. So idan kana so ka zama trader, in dai so kake ka zama trader, to a dokar trading signal ba ta taɓa canja ma rayuwarka ba. Ko nawa ka biya kuɗi kake karɓar signal, wanda a time din da ya kamata ka biya kuɗi ka karɓar signal ya wuce. Kusan dokar trading yana da wani abu. Akwai lokacin da wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi duk za su iya samun kuɗi. Ku tuna, mu yi waiwaye baya, a lokacin da ce a je a siyi Solana a dala 20, a dala 19 da kuma dala 9. Dala 9 na farko, lokacin da ake ce an yi hacking din blockchain nasu, dala 9 ba bro, da ka siyi Solana a dala 9 da ya kai dala 100, nawa kai expecting? Duk ƙwaya ɗaya nawa kai ninka kuɗinka? Ya dawo ya kai dala 20, ya dawo dala 19. Na yi voice, na yi screenshot, da akwai evidence a nan gwamnati. Mutane su yi ƙoƙari a nan ma, har a TikTok nan ka duba za ga na ce a je a sai Solana, a holding din Solana. To irin wannan lokacin ne za a iya karɓar kuɗinka a baka signal, domin ko kana ilimi ko baka ilimi, za a je gurin. So ina jawo mutane kunni, ganin muna posting mun samu kuɗi ko mun nuna ma kuɗi ba shi ne za an kashi trading muka samu kuɗi. Duk ta kai ta kawo, in dai so kake ka zama profitable trader, abin da ake nufi da profitable trader, let's say a sai da ka zo mata miliyan da ta cinye, sai ka fara ka da miliyan ɗin nan, ka ƙara dawo da wata miliyan ɗin, ba kana da wani x ba kenan, wani ta zo 2x ba kenan. Misali kana yin 10x, kana da 10 million into mai 9x into mai 1 million da ka saka, that is ka zama ban profitable trader, domin duk kuɗin da ta zo ta karɓa ba ta karɓi 9 million nan ba, za ta karɓa ta karɓa kuma ka sake dawowa ta ƙara dawowa da su. Ka zama mai profitable trader. Abin da ake nufi da profitable trader kenan. Duk ta kai ta kawo, gaji an ce profitable trader, mutumin da kuɗinsa ba su a kasuwa, ko ta taɓa daga cikin ribarsa ne kuma ta zo ta maida. So in kana so ka zama irin ɗaya daga cikin wayannan mutanen, dole sai ka yi abu guda biyu: ilimi, haƙuri, sauri, hada na uku ma sai capital. Dan ka da wata dala dubunka, dala 500 ɗinka, kana sabon dan koyo na siya, an yayi ka a academy ko academy mu ma haka mun yayi ganin kana dala dubu, kana dubu dala 700,000, ba wai nuna ma cewa shi kenan you are profitable trader ba kuma ka zama profitable trader. A'a, yanzu za ka faɗa salo ko kuma ce sahu na siraɗin da ya fi kowane tsauri. Za ta zo ta karɓi wannan kuɗin, to za ka jure? Bari ba ka fara baka misali. Yaro ne ka je ka siyo alawa ka bashi yana tsotsa. Da yaron nan zaka ce dan saman alawa nan yayi ƙoƙarin ɗauka alawa nan ya baka, kai ma ka tsotsa ka maida masa, ko da ba za ka tsotsa ba ya baka, zaka ji wani daɗi a ranka. Zaka zo ka sake cewa to ga wata ma, ga wasu kuɗin ma kuma ƙara siya. To trading ma haka yake. Idan trading ya tashi zai ba kuɗi, sai ya karɓi kuɗinka, ya ƙara karɓa, ya ƙara karɓa, sai zira ma ido ga ya za ka yi. In ka gudu zai ce wannan ba zai ba. Idan ka jure zai ce to ga wannan ma, ƙara da wannan, ƙara da wannan.
So abin da ke so da mutane su gane ba, su yi kokari su nemi ilimi da kansu, domin fa a duniyar trading gaba ɗaya babu forex, babu wani stock, babu wani crypto. Kowa da kaga ya cimma ya zama babba, in dai trading ne ke bashi kuɗi, to da akwai strategy da ke biyan sa kuɗi. Idan aka ce strategy, shine wani yanayi ko wani tsari da kake bi wanda an kai kaza kaga kaza zai yiwu kai kaza. Bros, na ji na ga mutane, in dai har so kake ka zama profitable trader, ka gama trading, ka gama training na karatu, kai focus on kusan 80 to 70% a mai fundamental analysis. Wai mu kalli wannan, mu tsaya mu ƙara kallon wannan, ba biyu ba kenan, mu zo har da wannan duka a lokaci ɗaya, akwai different. Ka kalli wannan ma, sai mu dawo normal ga wannan ma, ba hudu ba kenan. Idan da za ka lura a daidai wannan point ɗin, a wannan point ɗin da ake magana, muka samu wannan influencer suna nan suna cewa za a yi altcoin season, za a yi, ba fa na ce ba za a yi altcoin season ba. Jama'a, mutane sun kasa ganewa. Wannan cryptocurrency din da muke yanzu ciki a da ya canja rawa a kan lokacin da muke expecting nasa. To yanzu ma lissafin da muke ya ƙara canja, shege ta ƙara canja zani. Da a fa'ida inda lokacin nake bin kasuwa back to back wa mutane, duk lokacin za a biyar, wallahi zan saka jan riga. Kafin biyar ya zo muke saka jan riga mai shorting, ida ta shorting din ko mai shorting, ko kuma za a yi green, za mu sa riga green mai longing, ida ta longing din mu ko ta shorting namu. So a yanzu da muka ga yan abubuwa sun yawa, akwai kasan duk inda ka kai ga wani abu, wasu na yin abubuwa, ya kamata ka dinga duba ka auna naka kake yin daidai ka dauka, in kuma su suke ba daidai bai ka fito ka ga musu. Lallai maganar mu ta ƙarshe akai akan mu ne, mu influencer, ko kuma ce mu trader ko mentor, sai fa abin da muka so yaran mu su kalla. Bari mu ba ku wani proving. Duk wani trader da kaga yana so dole sai ya yi proving ɗinka shi profitable trader ne kuma yana samun kuɗi a trading, ka gaya masa ƙarya yake, ba trading ne yake ba shi kuɗi ba, akwai wani abu da yake na ba shi kuɗi. Su wato ba kusan mindset ma na mutum yana da kuɗi ko bai da kuɗi, ko yana da ilimi ko bai da ilimi, ba shi ne zai zo ce ma dole sai ka gane ba. A ma'amalarsa da ilimai yadda harkar na zai iya cewa kai, wannan fa yana da ilimi ko kuma yana da kuɗi. No, dole sai na su yi kaza na nuna maka, ko dole sai na posting na je wata ƙasa ko na wani abu, dole sai nuna ma cewa na da kuɗi ba. Abin da nake faɗa, lokacin da muke trading muna yi a tare, kana samu ko kana yin loss. To last the end, insha Allah zuwa Monday ko Laraba zan zo in yi wani challenge physically wanda yake da kuɗi tanaji kuɗi. Za mu sayi proper account na crypto. Na tsammanin nan sai na dala 25,000 ne a idan mutane. Za mu fara trading, za mu dinga ba da ba'asin wannan trading din, saboda irin wannan profit da muke posting, mutane suna ganin abin nan fa kamar ba reality wani ba, muna amfani da kamar demo account ne kuma makamancin wannan muna yin posting. To yana da kyau a ce mun zo mun yi wani abu wanda yake zai kore mutane tantama. Tun da karen da muka siyi wannan proper account din, za mu posting, za mu fara trading mu posting, za mu tsallaka mu posting, za mu tsallaka channel mu posting, za mu tara kuɗi mu withdraw mu posting. Da haka in ka shirya, daga nan zuwa Monday, Litinin kenan, Talata zuwa Laraba within, insha Allah za mu siyi wannan account na dala 25,000. Sannan wanda zai iya siya sai ya bi ne siya, wanda kuma zai iya bai siya na dala 10,000. Kar ka siyi kasa da dala 10,000. Dala 25 na za mu sa dala 249 ne, dala sai mu ce dala 250 da withdraw fee namu da za a ɗauka. Kai kuma mai dala 10,000 za ka sai shi a dala 80 ne. So wanda zai sayi karamin account na dala 2,000, wannan zai je ya koyi training ko ya testing by testing ne a kansa. So wannan abin da zai cire mutane tantama su gane cewar akwai trader, akwai muna trader, domin signal za mu ɗauka mu baka za ta biya mu, kai kuma kai asara. Me ka haka? Saboda mai ƙarfin mu ba ɗaya ba, ilimin mu ba ɗaya ba, dama signal ba taka bace, baka san kawai an baka ne. Domin haka ina mai ƙara gaya kowa, signal ƙarya ce kawai dai muna idan yara mu taimaki yara ne, mu gaya mu junan mu gaskiya, karan bata kanmu lokaci. Bros, in ka tayi ka nemi ilimi, ka taimaki ilimi. Ba zai yiwu a ce karatun wani dole shi zai ma amfani ba. Takardar da ne karatu ta ni za ce ma amfani, sai dai idan na bada signal zaka iya samun na garin kwaki har da na kaza ma ta kai ta kawo wata ran kuma kai blowing din account ɗinka, bros man. So insha Allah za mu ga object na gaba. Bash Trading Hub sign out.